Masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da fara kasancewa da ku a sabon shirinmu mai suna Daga Makarantunmu. Shirin Daga Makarantunmu shiri ne da zai dinga tattauna batutuwa dangane da abin da ya shafi makaranta har zuwa ɗalibai. A wannan karo shirin Daga Makarantunmu ya samu ɗaya daga cikin ɗalibin kwalejin ilimi ta tarayya kuma ɗan gwagwarmaya, inda za mu tattauna batutuwa da shi dangane da abin da ya shafi yajin aikin malaman jami'o'i. Mai masu kallo, ku biyo mu domin ganin yadda shirin namu zai kasance. Babban baƙonmu, masu kallo da sauraro suna maka barka da zuwa.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Masu kallo za su so su ji sunanka.
Sunana Ambassador Comrade Ibrahim Walkaltuma.
Ambassador Comrade, an ɗau tsawon lokaci ana yajin aiki a faɗin ƙasar nan. A naka tunanin, me yake jawo haka?
E to, shi dama duk sanda aka ce miki ana yajin aiki, to akwai wani gap ne da ba a yi bridging ba. Misali, akwai wata buƙata ce da ba a cimma ba. Shine dalilin da zai sa ki ji an tafi yajin aiki, saboda ina ma aiki ne kana biya na, idan ina jin yanayin aikin ba daɗi, to sai in tafi yajin aiki. In nayi nayi ka biya ni, ka ƙi ka biya. To su malaman jami'o'i a kullum suna ta ƙorafi cewa harkokin ilimi suna ci baya, wanda kuma gaskiya ba ƙarya suka yi ba. Tun daga 1999 zuwa yanzu, kimanin shekara 22 kenan, ƙasar Najeriya malaman jami'o'inta sun tafi yajin aiki alal aƙalla sau 16, wanda wannan yana nuna cewa ƙasar akwai koma baya a harkar ilimi. Amma a wani yajin aiki da suka tafi mafi zafi 2009, shekarar 2009, lokacin tsohon shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua, a wannan lokacin sai suka zauna aka tattauna, aka cimma wani matsaya da aka yi reaching agreement cewa gwamnati za ta rage musu bukatunsu daki-daki. To tun daga wannan lokacin har zuwa yau wannan bukatun ba su biya ba. To ga wayancan ba su biya ba, ga kuma ƙarin bukatu suna ƙaruwa a kai. Sannan ka ɗauki jami'o'in Najeriya international standard, kamar a gaskiya an bar mu a baya.
Comrade, kamar yadda ka ce ga ƙarin buƙatu suna ƙara. Amma kamar wasu buƙatu ne suke ƙara ƙaruwa a jami'o'i?
To ke san shi ilimi ala ayyi halin kogi ne, ƙaruwa yake yi. To yanzu misali ɗalibai, population ɗin Najeriya kullum tashi yake ba ƙasa yake ba, kuma har yanzu jami'o'in ba sa ƙaruwa. Kin ga akwai buƙatar ƙarin wasu jami'o'in da yawa. Baya ga rashin jami'o'in da yawa, kayan aikin da ake koyarwa da su ba kayan aiki ne waɗanda ya kamata a ce Najeriya tana amfani da su ba. Ƙasashen da muka fi su arziki da komai na ci gaba suna nan sun wuce mu a harkar ilimi. To kansu kayan aikin babu su isassu a Najeriya gaskiya. Sannan bayan wannan, idan kika ɗauki a jin daɗi da walwalar malamai da ɗalibai, gaskiya ba sa cikin yanayi mai daɗi su kansu malaman.
Su malamai ba sa cikin yanayi mai daɗi.
To yanzu misali, tun da suka fara yajin aikin nan, suna yajin aiki ne akan sha'anin da ya shafi wasu albashinsu da arrears ɗinsu da wasu abubuwa masu kama da haka. Kamar misali guda ɗaya da zan iya baki, tsarin albashinsu ya ja baya in kika kwatanta shi da ragowar ƙasashen duniya. Yanzu bari in baki misali da ƙasar South Africa. Mafi ƙarancin albashi a South Africa idan kika je naira 120,000 ne, ka canza kuɗinsu a naira. Amma a Najeriya mafi ƙarancin albashi nawa ne? 30,000 ne, har yanzu ba a iya sakawa ba. To su malaman jami'o'i yanzu ba za ki rasa wanda 60,000, 50,000 ake bashi a matsayin albashi ba.
A malaman jami'o'i?
A malaman wannan tertiary institutions ɗinmu gaba ɗaya. Tunda muna maganar ASUU ta tafi yajin aiki, kawai yanzu maganar ASUU ce take trending. Amma ko ƙwaya su kwanaki na ji sun yi warning, sun shiga meeting, ba a wuce sati 3 ko 4 ba, su ma shirin tafiya suke. Malaman polytechnic su ma shirin tafiya suke. To kin ga gabaki ɗaya za a zo a sa ƙasan a wani hali ne, kamar yadda aka yi a shekarar 2019, makarantun duka aka rufe su, sun tafi yajin aiki.
Comrade, ka ce albashi baya wuce, yawancin albashin malaman jami'o'i zai iya kai kamar 60,000 haka ko ƙasa da haka.
Ca na ce malaman ba za ki rasa wa'yanda Ake biyan su irin wannan albashin ba. Misali, kuma harkar ilimi a duk duniya, ilimi yana ɗaukan kaso mai tsoka a wajen yin albashi, saboda shi duk wani abu da kika sani na rayuwa, ilimi shi yake yin sa. Babu wani abu da shugaban ƙasar da zai bada albashin, da 'yan majalisun da za su yi dokar a bada albashin, da duk wani wanda aka ba wa albashi fiye da na malamin jami'a ko malamin firamare ko sakandare, malamin ne ya koyar da shi ije inda yake ɗaukan wannan albashin. To shi malamin da ya koyar da shi, don me isa ba za a kyautata masa ya zama na shi ya fi kowa ba? Amma ba za a sa shi ya fi kowa ba, alal aƙalla a daidaita shi da wasu. Ina jin kamar abin zai fi muhimmanci, zai fi armashi.
Malaman jami'o'i, kamar yadda albashinsu kake tunanin ba shi da ƙarfi, amma wasu mutane suna cewa tunda professors ne, suna iya ɗaukan yaransu su kai su ƙasashen waje su yi karatu. Kana tunanin da wannan albashin suke iya biya wa yaransu su yi karatu a ƙasashen waje?
To, shi sha'anin karatu a ƙasar waje suna itara.
Ta ya aka yi sa?
Akwai karatun da mutum zai je, ɗalibin za a biya. Ai duk mun sani. Akwai ƙasar da za su baka scholarship, za ka je ka yi karatu a ƙasar, kuma za su dinga baka allowances bayan sun baka accommodation da kuɗi. Miki misali da Saudi Arabia, suna haka, Jami'atul Islamiyya misali suna haka. Sannan akwai ƙasashen da 50% za ka biya. Misali, an lissafa za ka biya dala 1,000 kuɗin makaranta a shekara. Yanzu dala 1,000 ana magana 500,000 da wani abu. Za ka iya bayan naira 300,000 ko 400. To idan kana da albashin 300,000, 400,000 a wata, za ka iya squeezing ka tura ɗanka guda ɗaya, biyu, ije shi iya wannan karatun da wannan ɗan abin da ba za a rasa ba. Kuma malaman jami'o'i, idan kina maganar suna kai 'ya'yansu karatu waje, an kika kwatanta su da 'yan siyasa, in kika kwatanta su da 'yan siyasa, su malaman jami'o'in, za ki ga gabaki ɗaya ai ba za su haɗu ba. Ko kaso 10% na 'ya'yan 'yan siyasa ai ba su kai ba. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa harkokin karatu a Najeriya yake gyaruwa. A wannan tattaunawa da aka zauna da Malam Adamu Adamu, ministan ilimin Najeriya, da shugabancin ɗalibai na ƙasa, akwai wata tambaya da shi Comrade Sunday Imai yake cewa ilimin Najeriya kun ƙi ku gyara shi, kun ƙi ku biya malamai buƙatu. Misali, me dalilin da yasa ka ɗauki ɗanka ka kai shi waje? Ministan sai i fusata, i fice daga taron. Idan da yana da abun faɗa, a ce mai abun faɗa baya faɗa, da yana da abun faɗa zai tsaya ya bashi ansa misali. To 'yan siyasa su suka lalata abun. Ba yadda za a yi, ko ni ɗin nan yanzu in haifi ɗa, in dai a haka aka ci gaba da tafiya, to duk talauci na, in dai yana da abin da zan iya cin abinci a gida, zan haƙura da wasu buƙatu miscellaneous in tura ɗana ya fita ya je karatun. Ba don ina son karatu a waje ba, sai don a'a, karatu a nan ya zama mana kamar laruri ne kawai.
Mutane da dama na cewa da wuya a magance matsalar, da wuya a magance yajin aikin malaman jami'o'i a ƙasar nan. Ya kake ganin abun?
Ya ba za a magance ba?
Eh, haka ake gani mana, tunda abu an ce an fara yin shi tun
Nawa suke buƙata gabaki ɗaya? Nawa ce za ta warware musu matsalolinsu na farko kafin a shiga na biyu?
Nawa suke buƙata? Ai ya kamata a ce tun da magance musu ita.
Ki kalli budget ɗin Najeriya. Ina ji bayan House sun mayar da budget ɗin triliyan 16 da ina ji ɗigo shida ne ko bakwai. Idan da a ce an bi tsari irin na Majalisar Ɗinkin Duniya da take so a bi, kaso 10 na budget ɗin ya kasance an zuba shi ne a harkar ilimi, nawa ne kaso 10 wannan kuɗin? Zai zama naira tiriliyan 1 da wani abu. Idan dai duk shekara za a iya ɗaukar naira tiriliyan 1 a sa a harkar ilimi, na tabbatar miki a shekara 10, insha Allahu, harkokin ilimi za su canza, za su zama tarihi wannan yajin aiki. Su kansu malaman jami'o'in, yajin aikin da suke yi, ai ya kamata a ce sun gaji. Shekara 22 kana yajin aiki, har yau baka cimma matsaya ba, to me kake jira?
Amma baka tunanin malaman jami'o'in, duba da yadda gwamnati ta ƙi sauraron su, ba za su iya yin haƙuri a dawo a ci gaba da karatun haka ba har lokacin da za a samu wani shugaban da zai iya dubawa ya magance, ko da a ce ba a yi duka ba, a ɗan magance rabin?
Shi ilimi ba ya mai haka gaskiya. Idan da a wata ƙasar ne yanzu Education sector ya kamata a ce yana state of emergency ne. Za a dinga sakan mai kuɗi ne ba ƙaidi har sai an ga an samu abin da ake so. To amma kin ga ko harkar tsaron Najeriya ai ba a yi mai state of emergency ba tun lokacin da aka yi na Maiduguri 2010, 11, 12 zuwa 13. Ai tun 2015 ba a ƙara sa shi a state of emergency ba, tsaro ma kenan. To in suka ce su yi haƙuri su ci gaba da tafiya a haka, za a kai lokacin da malami ba zai iya zuwa ya koyar a aji ba. Ki je jami'o'in Najeriya, wallahi azim ɗalibai suna karatu a ƙasa.
A jami'a?
A jami'a, ni shaida ne, ki gaya wa kowa ni na faɗa. Wallahi ni na yi karatu a ƙasa a wannan shekarar, me amfaninsa? To in aka ci gaba da haka, wata ran za a zo zaman ƙasan ma ba zai yiwu ba. Baka da ajin da zai ɗauki ɗalibai 2,000, ka yi admitting ɗalibai da yawa, an zo an zuba ɗalibi 400 ko 200, ta ina zai yiwu? Ta ina karatun zai yiwu? Karatun ba zai yiwu ba. Misali, to ni da zan ba su shawara kam, da sun haƙura da yajin aikin.
An dawo an ci gaba da
Su dawo su nemi wata hanya.
Wace hanya? Kamar wace hanya?
Suna da yawa.
Kamar wace hanya kenan a ganin ka tunda
Bari in baki misali, yanzu a Najeriya muna da jiha 36 da Abuja 37. Ina ga kullum ana shiga ana fita a wayannan jihohin. Idan ka hana wannan shige da ficen, mara lafiya da za a yi transfer sai ya je asibiti ka tsai da shi, wanda zai je kasuwanci ka tsai da shi, mai yawon buɗe ido ka tsai da shi, mai harkar gwamnati ka tsai da shi, na tabbata gwamnati ta tsaya. A je a shutting down airports, a shutting down train stations, railways, a shutting down motor parks na nationwide gabaki ɗaya. A haɗu da ɗaliban da malaman a shutting down, ba motar da za ta fita daga tasha, babu kawai ba wanda zai fita daga gari. Na tabbatar miki in aka yi kwana 4 ko 5, insha Allahu gwamnati hankalinta zai dawo jikinta. Za ta dawo, za ta fuskanci mutane, ta san cewa ga abin da mutane suke so. To wannan ɗaya daga cikin matsalolin da hanyoyin da nake ganin za a iya warware matsalar kenan.
A makon da ya gabata ɗalibai sun yi zanga-zangar neman lumana dangane da yajin aikin malaman jami'o'in ƙasar nan. Shin kana ganin wannan zanga-zangar da suka yi hakan ta cimma ruwa?
Haƙar ba ta cimma ruwa ba, amma kuma an samu abin da ake so. Dalilin da ya sa na ce haƙar ba ta cimma ruwa ba, an yi zanga-zangar ba a koma makaranta ba, kuma so muke a koma makaranta. To kin ga haƙa ba ta cimma ruwa ba. Amma dai an ja hankalin duniya. Don mai martaba Sarkin Kano, Allah ya ƙara mai lafiya, Alhaji Aminu Ado, ya fito ya yi wa mutane bayani, ya kwantar da hankalin ɗalibai. Alal aƙalla in dai mutane irin su iyayen ƙasa suna shiga irin maganar, da watakila abin ba zai dinga kawowa haka ba. To wannan zanga-zangar ta ja hankalin mutane irinsu. Hakan ya sa muna ganin kamar za su iya shiga cikin maganar abu a haƙar ta cimma ruwa nan ba da daɗewa ba.
Banda mai martaba sarki, gwamna bai yi wani ƙoƙarinsa don ganin an kwantar da ɗalibai zuciya ba? Don
To, gwamna wannan kin san me, kamar an hana mutum ne ya hana ka abinci, sai ka je ka kana faɗa ya za a yi ka kwaci abincin. Ta ina kake tunanin ƙaninsa zai zo ya tare mai faɗa, ƙaninsa zai zo ya gaya ma wani abu da zai taimake ka?
Comrade, ga shi ka koro bayani, amma duba da yanayin lokaci ba zai ishe mu mu yi cikakken bayani sosai ba. Amma a ƙarshe me kiran ka ga ɗalibai?
To, abu na farko dai ina kira ga ɗalibai 'yan uwana su yi abubuwa guda uku. Abu na farko, wannan yajin aikin kar ya tsaida su, su ci gaba da ɗan karanta abin da yake hannunsu, tunda sun riga sun san tsarin a tarihi da an dawo matse semester ake, ba za a ma isasshen karatun da zai ishe ka ka je ka samu abin da za ka samu ba. Sannan abu na biyu, su ba wa kowane ɓangare pressure, tunda matsala ne ɓangare biyu, yanayi na lokaci ba zai ba da dama mu faɗi ɗaya ɓangaren matsalar su ba, da mu ma ɗaliban matsalar mu. To su ba wa kowane ɓangare pressure to the best of their ability, yadda za a samu a A samu a canza wannan yanayi da muke ciki. Sannan kuma abu na ƙarshe da zan kira su shine su kalli wannan yanayin da ake ciki a yanzu, a cikinsu za a fitar da shugabanni nan gaba. Su ji tsoron Allah, kar su maimaita irin wannan abu, domin a cikin shugabannin nan fa da ake faɗa da su akwai waɗanda sun samu irin wannan matsalar daga 99 zuwa yau, kuma har yanzu ba su iya sa gwamnati ta canza ba. Ba za mu kama suna ba ne, amma su sun san kansu. To in dai har za a yi haka, sai mun dinga kallon tarihi. Su ji tsoron Allah, su kalli tarihi, su tabbatar da wannan matsalar ba ta sake afkuwa a lokacin da suka samu dama ba. Wannan shine kiran da zan yi wa 'yan uwana ɗalibai.
Masu kallo, kun ga yadda hirar tamu ta kasance tare da Comrade, inda muka tattauna dangane da abin da ya shafi makarantu da su kansu malaman jami'o'i. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Comrade, za ka yi sallama da masu
Wato jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sunana Nabila Imam, ni da na gabatar nake ce muku bisalam.